Ake ta ango ya yi yaji, mai faru? Magana ake ta ango ya yi yaji. Kai, akwai 'yan wahala a social media. Ina ga 'yan wahala ne. Wallahi tallahi riƙe gyawa. Akwai 'yan wahala. To gaskiyar magana jama'a, ina so fito muku a mutum in gaya muku gaskiya abin da ke faruwa ni da matata. Yauwa. Don't think otherwise, auren mu yana nan lami lafiya. Sannan alhamdulillahi, abin da ya sa ba kwa ganin mu a wancan gidan, ko in ce ba kwa gani na a wancan gidan da inda kusan matata. Mai faru? Dalili ne ya saka, saboda rashin network, ƙarfin network ne na gidan, shi yasa muke dawowa guest house. In fact, ɗazu ma muna tare da ranar baby ta shehu, na ce zan yi posting ɗinta, ta ce a'a, ka manta baby, ka ce min ba za ka ƙara posting ɗina ba. To da kuka ta daina wani posting, ko ni ma na ɗan rage posting ɗinta, ni ne na hana. Me faru? Akwai yan katamar daren shegu, ku je ku ci dafa duka, ba daddawa ba nama. Me faru? Ba kifi, ɗan uwanku. Me faru? Amma duk sanda kuka ganni na je wancan gidan, ko kuma ma tana nan kusa da ni, kawai in nuna ta ne, ba zan nuna ta ba. Ku kuma you are after posting, you are after wai in na yi posting din matata ko ta yi posting dina, duk ba nan take ba. Sannan muna nan zaune lafiya. Masu yi wa matata fatan alkhairi, masu mana fatan alkhairi, muna godewa. Yawwa. Amma auren Sarah Haruna da Kano State Material yana nan zaman shi lafiya lau, zaman shi lafiya lau kamar takashi, ba kishiya, ba kishiya har abada. Ai ashe ka ji labarin nan. Ai babu magana kishiya. Mai faru? Magana kishiya a aure na ni da matata, duk wata ta za ta zo na biyu ta dinga hayya hayya hayya. Matan suna nan suna mun rangwada, sai dai in kalle su in ce Allah sarki, Allah sarki, amshinan amshinan amshinan.
Fa da ɗumi-ɗuminta a halin yanzu ƙasashen Turai, ƙasar Faransa, Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wasu ƙasashen duka sun janye tallafin da suke ba ƙasar Nijar sakamakon wannan juyin mulki da aka yi. Ƙasar Faransa kuwa bashin cire tallafin da ta yi a ƙasar Nijar, ta ce babu wani shugaban ƙasa a idanta da ya wuce Muhammad Bazoum. Wanda hakan ne ya kawo wata sabuwar tambaya, shirin ɗin da ake na cewa wai da sa hannunsa aka yi wannan juyin mulki a ƙasar Nijar, anya ko da gaske ne? Ƙungiyar African Union ko, wato ƙungiyar ƙasashen da ke Afirka, sun ba sojin Nijar umarni da duka su koma bariki nan da kwana 15. To idan ba su koma bariki ba, me za a yi kenan? A ECOWAS kuwa, wato ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, gobe gobe wa Bola Ahmed Tinubu ya kira mitin ɗin gaggawa, za a zauna akan wannan juyin mulki da aka yi a Nijar. Kuma a halin yanzu ko da aka ce a rufe boda a ƙasar Nijar, akwai sojojin France, America, Italy da kuma na European Union a cikin Nijar a halin yanzu. Sai kuma na ƙarshe, har yanzu mun ga wata majiya tsayayya da tabbatar da halin da Muhammadu Bazoum yake ciki ba a halin yanzu. Shin lafiya ko ba lafiya ba? Kuma duk ƙasashen da suke cire tallafi a ƙasar Nijar suna fa magana da a saki Muhammadu Bazoum a halin yanzu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da kawo kwanciyar hankali, zaman lafiya a ƙasar Nijar da kuma Afirka baki ɗaya. Allah subhanahu wa dace.